Ubaid Malik kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na 8 mun tsaya ne a inda Uncle Imran ya ce su fita domin a kai Farhat inda take so domin shaƙatawa tare da Nuru. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Shiga ciki ta yi ta sauyo ɗan kwalin kanta zuwa bel mara nauyi da ta yi rolling, sai takalmin da ta sanyo loafers, saɓanin Afiya da ta yi ado ba mai yawa ba, ita ma kusan irin kayan Nurin ne a jikinta. Suka fito suka wuce, Afiyan ce a gaba sai Farhat da ita Nurun a baya, wadda sam ko kallon sosai bata yi wa Imran ba, bare ta lura da yana ɗan kallonta akai-akai. Duk wani yawo da tarin siyayya da aka yi a fitar ba sa kanta. Gida ta matsu su koma, don haka har suka gama yawon su suka dawo ba za ta ce ga takamaimai ma abin da ta gani ba a kamannin Imran Jalal, amma shi kam ya gama karance ta tsaf kamar yadda yake buƙata, musamman da ya yi fira da Farhat sosai ya gama fahimtar babban burin Nurin yanzu karatu ne. Sai hakan ya saka shi farin ciki saboda dukkanin wannan na ɗaya daga cikin abin da yake so ga irin matar da yake ra'ayi. Ko kafin Monday karatun ta gama fahimtarsa saboda takura kanta da ta yi da saka kanta da Afiya, sai da ta taya ta ta fahimta sosai. Shi yasa Monday ɗin har suka je suka dawo cikin annashuwa take, musamman da ta fara da samun yabo gurin Mrs. Edwan. Imran Jalal kuwa da zuciyarsa ta kasa haƙuri da rashin bawa kansa dama gurin Nuru, ya sa shi dawowa da ziyarar da ya daɗe da daina kawowa gidan. A hankali a hankali tun bata wani bi ta kansa da sha'aninsa har ta fara sabawa da shin, musamman akan karatun da yake ɗora ta akai sosai. Don hakan sai sabo ya shiga tsakaninsu, duk da bai taɓa nuna wata alamar so a tare da shi ba, saboda ya san ba su isa fara soyayya ba a yanzu tunda karatu ne a gabansu. Sai sun shiga university ko da za su fara wata soyayya dama. A ɓangaren makaranta kuwa karatu tuni ya ɗau hanyar nisa, don kuwa yanzu tana farkon shiga aji uku. Ita kuwa Afiya tana shirye-shiryen zuwa Las Vegas karatun shekara ɗaya kafin ta dawo ta shiga university a nan Paris. Don haka sai suka ɗan shiga damuwa saboda sun riga da sun yi wata irin shakuwa yanzu wadda san ba sa iya koyini ba tare da juna ba. Gashi za su yi rabuwan shekara ɗaya, duk da za ta rinka zuwa hutu. Ranar da za ta wuce tare da dad ɗinsu za ta tafi. Don haka rakiyar Nuru iyakacin ta falon ciki, bata fito babban ba har suka wuce cike da kewar juna. Bayan tafiyar Afiya sai kamar wani babban nauyi ya hau kan Nuru, saboda yanzu ita ce shugabar gidan, ita ke bada umarnin komai. Ta ɓangare ɗaya ga karatunta, ga kula da Farhat, wacce ita ma kewar Afiya ta taɓa ta, amma kasancewar yanzu tamkar ma uwa take ganin Nuru, sai bata wani jima ba cikin damuwan tafiyan Afiya ɗin ta komawar ta ƙiriniyarta. Yau kam a matuƙar gajiye take saboda su ma sun fara shirye-shiryen fara midterm exam, don haka karatu take babu sauƙi. Don hakan tana dawowa daga school wanka ta yi, bayan ta tabbatar da Farhat ta yi baccin rana, sai ita ma ta koma ɗaki ta yi nata wankan. Ta sanya riga fara mara nauyi da dogon pencil jeans wanda ya kama siraran cinyoyinta tare da bayyana faɗin hips ɗinta. Ta sanyo hular da ta rufe kanta ba. Ta fito ta je kicin ta samu fresh milk mai sanyi sosai ta sha tare da lumshe fararen idanuwanta da suka gama galabaituwa da gajiya. Ta fito riƙe da sauran madaran ta zo falo ta zauna tana ɗaukan wayan Afiya da ta kira ta suka fara waya. Tun tana amsawa har bacci mai daɗi ya ɗan fara fisgarta. Dole suka bar wayar, ko motsawa ba ta yi daga gurin ba, bacci mai nauyi yayi gaba da ita a falon. Farhat da ta tashi nata baccin tana fitowa falon ta ga Nuru ta yi bacci akan kujera. Ta kalli kyakkyawan fuskarta da ta yi fresh saboda samun hutu da gyara, sai ta saki murmushi tare da karasowa za ta gyara mata kwanciya, ganin kamar za ta faɗo. Tana ɗora hannunta a kanta ta ji dirin motocin dad ɗinta ya dawo. Cike da farin ciki ta miƙe ta nufi ƙofa da sauri ta buɗe tare da rungume sa cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Welcome, Daddy." Kallonta ya cikin kulawa da mamakin me yasa muryarta take magana a hankali. Duk da ƙarancin shekarunta ta daɗe da sanin dad ɗinsu ba komai yake buɗe baki ya yi magana ba, da kallo ma kawai suna gane maganarsa. Don haka ta fahimci mamakinsa, ta sake yin ƙasa da murya cikin raɗa ta ce, "Daddy, Lewa na falo and she is sleeping. Ta gaji sosai da yawa, koyaushe ba ta da time ɗin hutawa, yanzu ta samu ta yi bacci. Please Daddy, kada mu tashe ta." Kallon ta yayi suna ƙarasowa tsakiyar falon, don dama ya san tsawon shekarun nan Farhat ba ta magana ɗaya biyu sai ta Lewa. My Lewa, my beauty. Kunnuwansa har sun gaji da sun suna a bakin Farhat. Dan juyi ta yi daga kwancen ta sulmiyo za ta faɗo. Da sauri Farhat ta yi kanta ta tare ta.
Amma saboda Nurin ta fi ta girma da nauyi, sai ta kasa tare ta, sai ma danne ta da Nurin ta yi bata sani ba, saboda baccin ya yi mata nauyi sosai, dan ta jima bata yi baccin kirki ba, ko da da daddare kuwa. Da sauri Farhat ta kalli inda yake tsaye cak yana kallon kankanuwar yarinyar da bata fi Afiya shekaru ba, da girman jiki da komai ma. Cikin wuya Farhat ta ce, "Daddy, hannuna zai karye, Anti Nuru na da nauyi sosai." Cikin wani irin taku da izzar da ta gama game jikinsa ya iso gurin ba tare da ya kalli Nurin ba, ya ɗan kwafo ya kai dogayen hannuwansa masu siffar ƙarfi tare da tsananin taushi ya zura ƙarƙashin bayan Nurin. Farhat ta sami damar janye hannuwanta tana yarfewa ta yi ɗakinta da gudu tana cewa, "Hannuna zai kumbura, bari na shafa ointment da sauri kada ya kumbura, Anti Nuru na da nauyi sosai." Idanuwansa da ke raunana kuzarin wanda duk ya zuba wa su ya waiwayo ya zuba wa fuskar Nuru, wacce take wani glowing na zallan asalin kyawun da Allah ya yi mata. Gangarowa da kallonsa kaɗan zuwa jikinta da ƙirjinta, ya dakatar da kallon tare da ɗauke fuska yana zara hannuwansa daga ƙarƙashinta ya bar gurin. Sai a yau ya san babban shirman da Kalib da Jakada suka tafka. Kenan tsarar 'yar cikinsa suka kawo masa a matsayin Nagisteti. Ta yaya suke tunanin wannan yarinyar tsarar Afiya zai iya haɗa shimfiɗa da ita? Ta ma yaya za ta iya ɗaukar nauyinsa? Ko ciki baya tunanin kwankwasanta zai iya ɗauka bare haihuwa, ya faɗa cikin zuciyarsa a ɗan taƙaice, saboda tunanin 'yarsa Afiya da ke tsararta baya tunanin ko nan da shekara 5 zai aurar da ita, don ganin kaman ta yi mugun ƙanƙanta. Amma shi ba saurayi ba ko ɗan samari a kawo masa wannan. Sai Magrib ta farka ta buɗe idanuwanta da suka yi nauyi sosai, tana kallon inda take, ta lumshe idanu tana sake tabbatar da tabbas ta gaji matuƙa ga baki ɗaya. Rayuwarta yanzu hutu take so, don hakan za ta sassauta wa kanta tunda dai karatun yanzu ya zauna a kanta. Tashi ta yi zaune tana shafa wuyanta da ya yi mata sakayo saboda yanayin yadda ta yi kwanciyar. A kasale ta miƙe ta yi ciki tana duba katon agogon da ke bangon falon, ta shige falon ciki, ta doshi hanyar bedroom ɗinsu ta shige. Sai da ta yi sallah kafin ta yi wanka, ta sanya doguwar riga mara nauyi black mai dogon hannu, kuma har ƙasa take, komai ma bata sanyo a kanta ba, ta fito ta nufi ɗakin Farhat tana kiran sunanta. Zaune take tana homework, Nurin ta shigo ta ƙaraso kusa da ita ta zauna. Farhat ɗin ta haye cinyarta tana cewa, "Mai lewa, duba min ki gani na yi daidai kuwa?" Murmushi Nuru ta yi tana karɓa tana dubawa tana cewa, "Ni da na san Farhat ɗina na da ƙoƙari, babu homework ɗin da ba za ta iya yi daidai ba, amma dai yanzu ki ajiye mu je mu ci abinci tukunna, daga baya a ƙarasa, lokacin cin abinci yayi." Kwantawa ta yi jikin Nurin tana cewa, "Ni yau bana son cin abinci, cupcakes and pancake nake son ci, zaki min aiko mai liwa?" Kumatunta ta ja tana sake gyara mata kwanciya a jikinta cikin tsananin ƙaunar Farhat ɗin ta ce, "Yes, of course, sweetie. Duk abin da kike so shi zaki ci." A hankali ta sake lafewa jikin Nurin tana cewa, "I love you, my Aunty Nuru." "I love you too, baby." Tashi suka yi, Nuru na cewa, "Mu je kicin. Yanzu ba da daɗewa ba Chief Nuru za ta yi wa Princess pan and cupcakes ɗinta duka." Kicin suka nufa cikin murna. Farhat ke taya Nuru aikin da surutu saboda babu kowa yanzu a cikin gidan. Dan dama da an gama abincin yamma tun 7 na yamma kowane mai aiki na gidan ke barin shashin su koma shashin masu aiki, musamman idan Malik na nan. To ita yau bata ma san Malik din ya dawo ba, yana gidan. Sai da ta gama haɗa kek ɗin ta saka a oven ta fara gasa pancakes ɗin lokacin tuni ta ce wa Farhat ta je dining ta zauna, ga ta nan kawowa yanzu. Cikin farin ciki take yin aikin. Daga can cikin kicin ɗin ta ɗan ɗago muryarta mai sanyin daɗin sauraro ta ce, "Sweetie, kina jin ƙamshin cake ɗin nan kuwa daga nan inda kike? Saboda I just added your favorite inabi yanzu a kai, ina son kina fara cin sa kunnuwanki su yi ta tsalle suna gudu saboda daɗi." Dariya Farhat ta saki tana toshe baki, idanuwanta akan fuskar dad ɗinta da ya daɗe da samunta a dining ɗin don lokacin dinner ɗinsa ya yi. A hankali ya ɗan kalli hanyar kofan da zai kai ka kicin ɗin, sai kuma ya ɗauke kai tare da saka spoon akan lafiyayyen abincin da ke gabansa, wanda yanzu Fana ta gama serving ɗinsa ta fice daga shashen gabaki ɗaya. Ƙasa ƙasa da murya Farhat ta ce, "Daddy, ai za ka ci pancakes ɗin saboda cakes ɗin Aunty Nuru are the best. Idan ka ci wannan kullum zaka so ka ƙara, kaji kuma ta saka inabi." "Oh, Daddy, na matsi a kawo." Ɗan kallon Farhat ɗin yayi da fararen idanuwansa, yana iya ganin farin ciki mai tarin yawa da natsuwar rayuwa gashi nan bayyana ko ina a tare da Farhat ɗin, wanda hakan ya sa ya ji wata natsuwa ta shige sa. Tabbas yaransa deserve the best life. Yaran Malik guda ne na Dela Giza, Sun cancanci kowane irin farin ciki na duniya dai, saboda su ne ke da matsayin da kusan ya fi na kowa a Giza, saboda mahaifinsa shine asalin Malik na kujerar sarautar Dela Giza. Amma rashin dacen uwa kamar Laila ya bar su da karewa tamkar marayu. Gashi shi kuma schedule ɗinsa na rayuwa sun hana shi lokacin zama tare da yaransa. Amma ko ma dai menene, tunda tun samu kulawa daga wannan ɗin, hakan ya masa, don ko yaransa na cikin walwala da farin ciki kamar ba su taɓa shiga damuwan kewan iyaye ba, musamman Afiya ta sami yar uwar da take yi wa kanta mafarki da fatan a samu. Hakan ma Farhat ta samu dukkanin soyayya da kulawan da ta fi buƙata daga iyaye saboda ƙarancin shekarunta. Ɗauke da kyakkyawan tire ta fito kicin ɗin, ta nufo dining room ɗin tana cewa, "Sweetie, are you ready?" "Yes," Farhat ta faɗa da ɗan ƙarfi cikin jin daɗi da ƙaguwa. "Okay baby, I'm coming. Ki tabbatar da yau kin rufe ƙofa da windows ɗin da kunnuwanki za su gudu, don kuwa yau." Tana shigowa cikin dining room ɗin ta ce, ta da cak ta ɗauke wuta ganin daddyn su Farhat ɗin zaune da ɗan guntun mamakinsa a kan fuskar shi, saboda su biyun kawai sun cika gidan da hayaniyar da ta fita mutum 10. Rawa kafafuwanta suka ɗauka saboda tsananin tsoro da firgicin da ta shiga. Saura kaɗan ta saki tire ɗin, Farhat ta karɓa da sauri tana cewa, "Za ki zubar mu yi wahalar banza fa." Bata ma san me Farhat ɗin ke cewa ba, baki ɗaya ta ruɗe ta tsorata, bata san abin yi ba, sai kawai ta durƙusa cikin rawar murya ta ce, "Barka da dawowa da fitowa." Tsit gurin yayi saboda kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai saboda kayan jikinta da kanta ke buɗe. Ita kuma tun da yau ta ritsu babu damar wucewa ba tare da izininsa ba, don haka ta sauke kai durƙushe a gurin. Farhat ce ganin shiru-shiru dad ɗin na cin abincinsa hankali kwance ya sa ta sauka kan dining ɗin, ta zo gaban Nuru ta kamo hannuwanta tana janta ta tashe ta ta ce, "Liwa, dad ya amsa gaisuwanki, ki taso mu ci cake ɗin, ki bani a baki na matsi na fara ci." Dan zara hannuwanta ta yi daga na Farhat ɗin tana sake saukar da kai ƙasa don ba da tsananin girmamawa ga zaman Malik da ke gurin. Tissue ya ɗauka ya goge bakinsa tare da miƙewa cikin natsuwa da kamewarsa ya bar gurin saboda ya gama cin abincin da kuma hayaniyar da za ta iya basa ciwon kai tasu. Yana barin gurin ta zube zaune ga baki ɗaya tare da sauke ajiyar zuciya mai sanyi tana ɗagowa a hankali ta ɗan saci kallon bayansa ta sauke kai da sauri tana dawo da kallonta kan fuskar Farhat da ke jan hannunta. Kyakkyawan hancin Farhat ta zuba wa ido wanda yake tsabtsab irin na daddynta ne ta ɗebo ta gangara da idonta kan idanuwan Farhat ɗin. Take kirjinta ya buga da ƙarfi ta ɗauke idonta a kai tana miƙewa kamar wadda ƙwai ya fashe mawa a ciki. Kasa zama ta yi saboda sanyin ƙamshin turaren daddyn da ya cika gurin kamar har lokacin yana gurin a zaune. Don haka sai take jin ba za ma ta iya sakewa ba don jin take kamar yana nan. Don haka a tsaye ta ba wa Farhat ɗin a baki har ta ƙoshi. Ita ma bi kawai ta ci. Suka tattara gurin suka nufi ɗaki suka yi brush tare da wanka, suka yi sallar isha, suka yi shirin bacci, suka koma ɗakin Farhat ɗin, a can suka kwana. Washe gari da ta san yana nan ba ce gigin ko kallon hanyar dining room ɗin ba, saboda dama a can ne kawai ake haɗuwa da shi a cikin gidan. Don koyaushe yana samansa, don ko a can saman falo biyu ne da shi kafin a kai master bedroom ɗinsa. A kicin ta yi breakfast bayan an tafi kai Farhat school, don haka ita ma tana gama direba ya wuce da ita. Kwana 2 tana kame ba ta wani fitowa, sai yau nema da Farhat ta tashi da zazzaɓin sanyi mai ƙarfi na asma da take da shi, wanda kaman a gurin daddynta ta ɗauka don shi ma yana da asma, amma ba a taɓa ganewa saboda kiyayewa. Kayan sanyi masu kauri ta sanya mata da socks da hulan sanyi, ta da ɗumama ɗakin ya ɗauki ɗumi, ta kawo mata tea mai zafi ta bata a hankali har ta shanye. Tana gama sha ta koma kicin ta mai da kayan ta dawo kenan. Tun daga bakin ƙofa take jiyo kukan Farhat ɗin. Da sauri ta ƙaraso cikin ruɗewa ganin amai Farhat ɗin ke yi sosai. Take hankalinta ya tashi ta ɗauke ta ta yi toilet da ita. Yarinyar ta fara galabaita sosai don ko zama ba ta iya yi da kanta saboda galabaita. Wanka ta yi mata ta sake sanya mata wasu kayan masu nauyi bayan ta shafe mata jiki da mai mai ɗan zafi, ta sake gyara ɗakin tsaf, ta sauya bedsheet da duvet, ta kunna turaren wutan ɗakin da ke fita a hankali a hankali yana gauraya ɗakin da ƙamshi, sai ɗakin ya yi daɗi saboda ga ɗumi ga ƙamshi mai daɗi. Fitowa ta yi daga ɗakin ba ta cikin natsuwarta saboda ciwon na Farhat ya fara bata tsoro saboda numfashinta da yake wani iri ɗaukewa yana dawowa. Gashi tun safe take kiran Afiya bata samu ba. Ga su Mom Sara ma duk sun yi iya dabarunsu babu sauƙi. Dole daddyn su Afiya ɗin ake son sanar mawa saboda a nemi likita cikin gaggawa, amma shi ma tun safe bai sauko ba. Hakan ya sa hankalinta mummunan tashi, ta shiga tsoro da birgijin halin da take ganin Farhat ɗin don tana tsananin buƙatan ganin likita.
Falo ta dawo ta tsaya, idanuwanta na cikowa da hawaye, ta rasa abin yi, sai kawai ta zauna kan kujera tare da fashewa da kuka a hankali tana cewa, "Yaya zan yi ni?" Mom Sara ce da ita ma take cikin tashin hankali ta ce, "Ki kira Imran ki faɗa masa, sai ya kira Malik ya faɗa masa." Ɗago idanuwanta da suka yi ja saboda kuka ta yi, ta kalli Mom Sara cikin sake shiga damuwa mai ƙarfi ta ce, "Bayan Afiya da na kasa samu, Imran ɗin ne na biyun da na yi ta kira, amma shi ma wayarsa ba ta zuwa. Ki rubuta masa text, zai gani insha Allahu." Hawayen cikin idanuwanta suka gangaro ba tare da ta damu da shafewa ba. Ta ɗaga wayarta ta hau rubuta masa message, tana turawa ta miƙe jiki a matuƙar sanyaye, ta rufe ko ina ta koma ɗaki gurin Farhat ɗin. Zama ta yi bakin gadon tare da zuba wa yarinyar idanuwanta da suka yi luhu-luhu saboda kukan tausayin Farhat da ta zabge cikin yini ɗaya saboda azabar ciwo. Cikin kuka mara sauti ta ce, "Farhat, Allah ya baki lafiya, ba zan iya ci gaba da ganin ki a haka ba." Kuka take yi sosai kafin da ƙyar ta iya miƙewa ta rage kayan jikinta saboda zafin ɗakin ya yi mata yawa. Ita ma ta sanya riga da wando na bacci ƙananu, rigar mara hannu ce sai wandon gajere ne iya cinya. Ta hau gadon tare da rungumo Farhat a jikinta ta lulluɓe su. Bayan ta yi musu addu'a, har lokacin tsiyayar hawaye take yi. Aka bacci ya ɗauke ta tana kankame da Farhat ɗin. Imran lokacin da text ɗin Nuru ya shigo wayarsa ya duba agogo, ƙarfe 1 dare da minti 43. Sai hankalinsa ya yi mummunan tashi saboda ya san ciwon Farhat ɗin. Zabura ya miƙe tsaye, amma kuma ba zai iya zuwa gidan ba yanzu. Amma kuma tsoronsa idan har lokacin ciwon bai lafa ba kuma. Namban Malik ya lalubo a rikice ya danna masa kira. Amma kamar yadda ya yi tunani bai ɗaga ba, kuma ya san ba ɗagawan zai yi ba. Sai kawai ya rubuta masa message cewa Farhat na cikin mawuyacin hali, ta samu attack na asman da take da shi. Yana turawa ya koma ya zauna yana dafa kansa cikin rashin natsuwa, don ya san Nuru ma na can cikin mawuyacin halin damuwa da firgicin kanin Farhat cikin halin ciwo. Kwance yake idanuwansa ne kawai a rufe, ba bacci yake ba saboda yanayin sanyi da ake yau mai tsanani da shi ma yake son ɗan ɗago masa da ciwon sa, sai ƙaramin ciwon kai da ke damunsa na rashin bacci. Shi yasa yau ko fitowa bai yi ba. Ruwan energy drink na Power House kawai yake sha. Sai ya ga wayarsa na haske alamar shigowar kira. Ba tare da ya duba ba ya share wayar don ba ɗauka zai yi ba. Ganin ana ta kira ya sa shi ɗauka don kashe wayar duka. Sai ga text ɗin Imran Jalal ya shigo. Bai buɗe ba, ta gaban lock screen ya fara ganin abin da ke rubuce cikin message ɗin. Ya tashi zaune a hankali yana ƙara karantawa. Ya ajiye wayar tare da miƙewa tsaye cikin natsuwa, ya sauko gadon tare da zura slippers ɗin Valuti masu tsananin tsada da rashin nauyi. Ya fito zuwa ƙasan sanye cikin slipways na Prada black color. Ya sauko direct bayan wasu shekaru yau ya nufi ɗakin Farhat kai tsaye. Murɗa ƙofar ɗakin yayi ya tura, wani ɗumi da ƙamshin English Rosewood ya daki fuskansa zuwa cikin hancinsa. Ya sauke ɓoyayyen numfashi a hankali saboda best mix ɗinsa kenan na ɗaki. Ya shigo ɗakin tare da turo ƙofa saboda akwai ɗan duhu a ɗakin. Cikin takunsa na natsuwa da kamewa ya isa bakin gadon Farhat ɗin, ya zauna tare da kallon 'yar ƙaramar fuskarta da ta faɗa lokaci ɗaya. Wani irin tausayin 'yarsa da ƙaunarta mai ƙarfi na ratsa shi. Ya kai hannunsa akan fuskarta ya shafa, yana jin kamar ya kasa a matsayinsa na mahaifi. Ya kasa ba su rayuwar da suke buƙata ta kulawan uwa da uba. Bedside light ya kunna, ɗan haske ya bayyana. Ya sake kai hannu wuyanta zai taɓa ya ji temperature ɗinta. Hannunsa ya sauka kan hannun Nuru da ke rungume da ita kamar za ta maida ta ciki. Sai a lokacin ya lura da Nurun, wadda ga baki ɗaya jikinta ke bayyane, farar fatar ta tas, sai wani irin kyalli take yi, musamman dogayen cinyoyinta da ke wani irin haskawa a fili. Ya ɗauke kansa yana ɗan yamutsa fuska ya zuwa fuskarta da idanuwanta suka bayyanar da kumburinsu na alaman kukan da ta sha. Sai sauke ajiyar zuciyar kukan da ta take akai-akai cikin baccin. Ya gangaro da kallonsa kan irin rungumar da ta yi wa Farhat cike da ƙauna da alamun da ke nuna jin ta take yi kamar ta mai da ciwon ya dawo jikinta. Ya rintsa idanu yana jinginar da kansa jikin kan gadon, hannunsa har lokacin na kan nata ba tare da ya tuna ya ɗauke ba saboda tausayinsu duk su duka, wato ita da 'ya'yansa da ya shige sa. Rufe idanunsa ya yi, a hakan yana jin numfashin Farhat mai ɗumin zafi na sauka a jikinsa, ita kuma ɗumin zafin jikinta na zazzaɓin wuya da ya fara shigarta na shiga a hankali nasa jikin ta hannunsu da suka haɗu. Thomas, kallonmu da sauraronmu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na 9, sai ku biyo mu a kashi na gaba don jin ya za ta kaya.